Ba'd, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara mika dukkan dangin yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawar shi ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda yake 24 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1444 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda hakan ya yi daidai da 19 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya, da masallaci mai tarin albarka Sultan Bello, wanda rana mai kamata muna zuwa faɗakar da junanmu abin da ya shafi aƙidar mu ta tauhidi cikin wannan littafi mai tarin albarka na Fathul Majid, wanda sharhi ne na Kitabut Tauhid. Allah subhanahu wataala muke roƙo abin da za mu faɗa daidai ya haɗa mu cikin lada, abin da za mu yi kuskure kuma a cikin Allah subhanahu wataala ya yafe mana ya kuma tsare mu. A darasin da ya gabata mun tsaya a shafi na 243, paragraph na kusa da ƙarshe, shafi na 243, babu ma ja'a min at-taghliz fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa iza abada ghayrahu. Babin da yake tsawatarwa, yake nuna girman laifin wanda ya je ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala kusa da kabarin wani bawan Allah na gari. Hakan laifi ne, katotan laifi, ka je ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala a kusa da kabarin wani bawa, bawa kuma mutum ne na gari, an mai shaida da hakan. Fa kaifa idza abadahu, to ina kuma ga laifin, yaya girman laifin zai kasance idan ya zama cewa shi wanda ya je wannan bauta din yau da gobe da gobe har shaidan ya ja kafar shi ta kai ga kuma yana roƙon wannan kabari din. Mun yi nisa cikin wannan babi ta yadda yanzu muna kan fashin baki na malamai daban-daban waɗanda suke ganin hakan ya dalilin da ke sawo haka jahilci ne tsurashi, tun daga ayoyi ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama hadisi na farko da muka karanta a wannan babin yana la'antar waɗanda suka aikata hakan, amma kuma wal iyazu billahi a samu a cikin musulmai waɗanda suke kirarin cewa su musulmai ne kuma suna irin wannan aika-aika. A darasinmu da ya gabata mun gama magana akan zancen Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala dangane da cewa yin hakan shirka ne, kuma shirka ce wacce a farko laifi ne za ka yi ta yi da kaɗan da kaɗan, kamar dai irin shirkar da ta faru a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, ta yadda suka soma yabo da kuma yin kallo na tuna bautar Allah subhanahu wata'ala da bayin Allah nagari suke yi, ta yadda suka yi mutum mutuminsu. Daga ƙarshe da tafiya ta tafiya, shaidan ya zo ya raya wa 'yan bayansu cewa waɗannan fa su ma fa suna da wani matsayi na musamman da za ku iya neman wani abu a wajen Allah ta hanyar su. Daga ƙarshe kuma aka koma bautar su ma ga baki ɗaya. Allah ya kiyashe mu. Wannan sharrin shaidan ne, shi ya saka karatunmu da inda muka tsaya. Qala sharih, shi malam mai sharhi na Kitabu Tauhid rahimahullahu ta'ala yake cewa wa mimman allala bi khawfil fitnati bi shirki, daga cikin wanda suka ba da dalili cewa tsoron abin da ake ji daga ƙarshe mutum ya ci gaba da bautar wani Allah ma ga baki ɗaya ɗoɗar, akwai al-Imamu Shafi'i wa Abu Bakr al-Athram wa Abu Muhammad al-Maqdisi wa Shaykhul Islam wa ghayruhum rahimahullah, wa huwa al-haqqu allazi la raiba fihi. Sannan qawluhu, ci gaba da zancen da shi maulafin wannan littafi ya kawo na Shaykhul Islam, cewa fa inna sahabata, domin su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, ba zai taɓa yiwuwa ya zama cewa sun gina a kabari a lam yakunu liyabnu hawla qabrihi masjidan, ya zama sun gina a gefen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su gina masallaci ba. Me ya saka?
Mala ya ce lima alimu min tashdidihi fi dhalika, domin sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa akan hakan, yana nuna cewa ma Allah ya la'anci Yahudu da Nasara sakamakon irin wannan aiki da suke yi. Su kuma sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun suna aiki ne da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saka ma Allah subhanahu ta'ala ya ba su shaida da cewa radiyallahu anhum wa radu an. Yayin da Allah subhanahu wataala har ya baka wannan shaida, ka san ba da ka zai baka ba. Shi ya saka Allah subhanahu wataala yana duba zuciyar bawan mutum, kai kafin ma a halice ka, kai kafin ma a yi sammai da kasai ga baki ɗaya shekara 50,000, Allah subhanahu wataala ya kaddara dukkan abin da zai faru, ya san ko me zai faru. Na haka ba a banza zai ba su shaidan nan ba, balle wani sakare daga baya zo ya ce wai sun yi ridda bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zama mutanen banza. To masu faɗan wannan dai kalmar banza za ta koma kan wanda ya cancance ta. Sannan wa taghlizihi nahyi anhu, kuma yana kaurara, yana girmama zunubin da zai faru da mutum, wala anu man fa'alahu, da kuma la'antar waɗanda suke riƙar wajen wanda suke riƙan kabarurrukan wajen kabarurrukan annabawansu ko bayi na gari, su riƙe shi ya zama wajen bauta. Sannan ma da shi gaba da cewa wa kullu mawdi'in qusidati salatu fihi faqad ittukhidha masjidan. To dan haka kada ka ce ai a lafazin an ce maka masallaci, ma'ana Annabi sallam yayi la'ana ne akan Yahudu Nasara domin sun riƙi kabarurrukan annabawansu masallaci. To abin da ake nufi a nan, wa in lam yabin masjid, ko da masallaci bai bayyana ba, inda za ka yi sallah a wajen to ana kiran shi da cewa masallaci. Shi saka wasu malaman ma na tafsiri abin Allah subhanahu wata'ala wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, cewa annal masajid, wasu suna ganin cewa a har gaban kama ba ya halatta ya zama cewa ka yi tasarrufi da su wajen wani. Da wannan ne malamai suke haramta, suke ganin rashin halaccin in za ka gaishe da mutum da durƙusa, domin wannan durƙusan gabanka ne waɗanda kake amfani da su wajen ka yi wa Allah subhanahu wata'ala bauta. To sai zama cewa ba a yadda kuma a yi wa wani bauta ba. Wannan kenan. Ai wa in lam yabin masjid, ko da kuwa wajen da ake sallar babu masallaci irin wanda ka sani, a yi wajen mihrabi, wajen liman da makamantansu. Bal kullu mawdi'in yusalla fi yusamma masjidan, duk inda ake sallah sunan shi masallaci. Yani wa in lam yuksad bi dhalika, ko da kuwa ba a ce an mai da shi masallaci gaba ɗaya ba, tunda yawanci zaka ga akwai wasu ma'aikatu, zaka ga idan ba a samu an yi masallacin ba sai ka ga an ɗan yi wani waje sai ake ce mai musalla. Su kaga dai shi ma dai da ƙarshe ana sallah a wajen da makamantansu. Don haka kama idza arida liman arada an yusalli fa awqa salata fi dhalika al-mawdi' allazi hanat as-salatu indahu min ghairi an yaqsida dhalika al-mawdi'a bi khususi. Kamar wanda sallah ta kama shi a waje sai ya zo ya sallah a wajen, kaga wajen a lokacin wajen da yake sallah ne, amma ba wai ya mai da wajen a masallaci ba ne na musamman domin a riƙa yin kamsu salawat a ciki, a nemo mai liman da ladan. Fasara bi fi'il salati fihi masjid, amma yayin da ya zama yana yin sallah a wannan lokacin a wannan gurbin, to wannan gurbin ana kiran shi da masallaci, ma'ana inda kake yin sallah kake bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama qala ju'ilat liyal masjidu masjidan wa tahura, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi, daga ciki akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mai dukkan doron ƙasa ya zama masjidan, mana masallaci, mana wajen sallah. Anan kaga ba ya ce duka duniya masallaci ba ne, to kaga nan ma'anar ta sake fitowa cewa da inda kake sallah ana iya kiran shi da masallaci a wannan lokacin. Wa tahuran, kuma ta zama abin tsarki, yayin da ya zama kaje inda baka da ruwa ko ba za ka iya amfani da ruwan ba, sai ka yi taimama ka bugi ƙasa, shikenan ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka fa ai fasamma al'ardu masjidan, a wannan gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira doron ƙasa da cewa masallaci ce. Tazuzu salati fi kulli buqatin minha, a kowanne gurbi ya halatta ya zama cewa kayi sallah a cikin doron ƙasa, illa mustasna min al-mawadi allati la tajuzu salati fiha, sai guraben da aka keɓance a shari'ance aka ce ba za ka yi sallah a wajen ba. Shine malam ya ce kal maqbarati wa nahwiha, kamar makabarta da kwatankwacinta. Ba a yin sallah a makabarta in dai ba sallah ta janaza ba. Da yin sallar janaza amma ba ka yin kamsu salawat a makabarta ba, Sannan kamar wasu gurabe da suka zuwa a cikin hadisai, wasu hadisan masu inganta, wasu kuma ba su inganta ba, kamar dai a wajen da ya shafi ma'atin ibil, inda raƙuma suke zama, mana garken su a wajen ba a yin sallah wajen, domin an ce raƙuma suna yin haila, ba a yin sallah a wajen. Kalhammam, kuma bayan gida ma, kaga ba za ka je masa bayan gida ka je kai sallah ba, duk tsaftar shi ko na waye kuwa ba za ka je kai sallah a cikin shi ba. Haka zalika wasu ruwayoyin sun kawo almazbala, bola, kai ma tsaftarka ba za ka je kai sallah a wannan wajen ba, ko kuma mahauta inda ake yanka dabbobi, kun ga duka waje ne na ƙazanta, mutum ba zai je ya yi sallah a wannan wajen ba. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala yake faɗa fi sharhi sunna: arada anna ahlal kitabi lam tubih lahum as-salatu illa fi bi'ihim wa kana'isihim. Mala ya kawo wannan gabar na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an sanya mai doron ƙasa ga baki ɗaya ya zama wajen bautar Allah da kuma waje ne mai tsarki. Yana nufin cewa ya ƙara fito maka da ilimin cewa ku fa musulmai ku kaɗai kuke da wannan daman, amma Yahudu da Nasara ba su da wannan dama ɗin. Ba yadda za a iya zama cewa sun yi sallah illa fi biya'ihim, a can coci cocin su da inda suke bautar su na Yahudu da Nasara. Fa abaha Allahu li hadhihi al-umma, amma saboda rahama ga wannan al'umma Allah subhanahu ta'ala ya sanya mata ko ina sallah ta kama mutum zai yi sallah a duk inda ta same shi kuma a duk inda yake. Me ya saka? Malai ce takfifan alaihim wa taysiran, domin a sauƙaƙa musu, a kawo musu rangwame, kada ya zama cewa sallah har ta zo lokacinta ya fita, domin Allah subhanahu ta'ala yana faɗa mana: inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ga mu'mini ta kasance a farilla ce wacce take da lokaci. Shi yasa wasu malaman ma suke ganin in lokacin sallah ya fita ma salama, sai dai ke ta istighfari, ba za ka rama ta ba. Amma ba shine magana wacce za ta fi gamsar da kai da datsar da kai ban wani abu ya shagaltar da kai, a'a, ko ma dai menene, in ka biya din ka istighfari daga baya sai ka fi samun natsuwa akan a ce baka yi ba kuma kana ta istighfari zuwa yaushe. Gwara in kai din kai mai kuskure ne, kai fatan Allah subhanahu wataala ya yafe maka, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Na'am shekh.
An ce ko ina wai wurin sallah ne ko?
Na'am, sai gurabe daban da aka su irin bayan gida, na'am, da mayanka.
Amma mutane suke daban da makabarta, banda bayan dole to mutane suke kan gurin nan baranda haka, ga masallaci, suke zuwa gurin su sallah, yake su baranda su taru su yi.
Eh, to wannan kuma me yake da suna, ladan jam'i ya wuce su.
Saboda haka sun
Misali mutum da bai yi sallah, taban idan muka duba menene hukuncin sallar jama'a, sallar jam'i, me hukuncin ta? Sunna ce mu'akkada. Daga ƙarshe dai maganar tafi rinjaye kenan. So wanda bai zo yayi ba, kaga ya yi wa kanshi.
Wasu ma jami'i suke yi mana.
Na to kagan jam'i suke shi kenan.
Jami'i suke yi. O ya halatta mutum
Ya halatta ko ina an sanya wa mutum ya zama cewa ga masallaci ya bari.
ga masallaci mutum ya bari.
Wannan kuma ba za ka tilasta shi, wataƙila yana da dalilin da ya hana su zuwa masallacin. Wala Allah zuwa kowa ya san cewa mutum ya zo masallaci shi ya fi alkhairi. Masallacin ma a garin ku akwai in wanda ya fi shi, shi ya fi dacewa ka zo almasjidil jami'. So amma wanda zai yi sallah a gefe da wannan, ba ka da yadda za ka yi da shi, domin ba wani nasi da ya zo ya ce sallar shi ba ta yi ba ko da a'a, ya bar dai abin da shi ya fi alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ai malam, to ai wani zubin kuma ga masallaci, sai kuma ga masallaci amma kuma sai a kafa wata majalisi a ce nan za a dinga yin sallah.
Eh.
Ga masallaci kuma ba nisa tsakanin da wannan.
Shine na ce ladan jam'i ya wuce su, ba su da ladan jam'i. Shine ai da ka duba hukuncin me a zo a ta hukuncin ka zo ka yi sallah ta jami'i, me hukuncin? Sunna mu'akkada. Tai ba mutum kaga na farko yayi fito na fito da karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantansu. Wala Allah in ka je ka same shi kuma shi yana da dalilin shi, amma dai kowa ya shi ma kanshi baya samun natsuwa ga wanda zai zo masallaci ya zo ya zauna ya karatu, a ya zo ya sallaci a cikin mutane a cikin jami'i. Amma dai da ƙarshe ba yadda za ka yi da shi da sallar shi ka ce wai ta wai bata yi ba, ba ka da yadda za ka yi da shi. Wallahu ta'ala alam.
Amma ina ne ake cewa kuma babu sallah ga maƙocin masallaci?
Shine wannan kuma za mu tafi wani babi na maganan aqwalul ulama ne, tunda babi ne mai faɗi na waɗanda suka kawo na wajibci.
Babu sallah.
Wasu malaman sun tafi akan wajibcin sallar jam'i, suka kawo cewa da ba dan wajibcin ta ba na sallan ba za a ce zai yi umarni a tada sallah ba, sai an tada sallah sannan ya bi gidajen mutane da wuta da makamantansu. Wannan babi ne mai faɗi, amma daga ƙarshe Magana ce ta ƙarfi shine maganar cewa sallar jam'i ba sallar da sunna ce mu'akkada. In mutum bai yi sallah annabi ba aka ce mai wannan ba.
Shi abin da ke faɗi a wajen masu yin jami'i ne su ma kansu, ai sun samu jami'i ko?
To a shikenan eh.
Su suna jam'i ne a inda suka wajen majalisun su wurin zama.
Shi yana ganin laifi suke yi.
Suna jam'i ne amma wajen zaman su.
Yana ganin bai kamata ba, bai kamata a ce ga masallaci, musamman ga masallaci kusa da su da makamantansu ba.
Maimakon je masallaci sallah ba. Eh, sai.
Kuma in ka duba yawanci wannan yana faruwa musamman waje idan akwai ɗan kasuwa ko 'yan shaguna, mutum ba zai iya rufe shagon shi ba, ba zai kaza ba, sai ya tada ƙwarya-ƙwaryan wani masallaci da makamantan shi. Wallahu ta'ala alam. Ku sake tambayan malamai, sake ba ku fatawa. طيب أين نحن؟ طيب، ثم خص من جميع المواضع الحمام والمقبرة والمكان. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yassare maka, domin ko a wannan gaba din shi yasa ka ce ko ina ta same ka ka yi sallah din, saboda sauƙi da kuma sauƙaƙe wa mutum. Saboda akwai wanda in ka zo ka ce mai dole dole sai ya je masallaci na, wallahi ba zai ma yi sallar ba, sai a fasa sallar, ba za a yi ba. So ake duba yanayin zuruf na mutane da makamantansu. Wani kawai fatawa aka bashi da cewa ya halatta a riƙa shafa a menene safa, ya halatta, sai ya ci gaba da sallah. Ya ce amma wallahi shi ba zai cire wani takalmi, shi yana ofis sai ya cire takalmi, ya cire safa, ya wanke kafa shi ya sallah, ba zai yi ba. Kawai ana da ya ji wannan fatawa ya ce to yanzu zai yi sallah, in ba haka ba in ya je can gida ya haɗe su ga baki ɗaya ya yi. Ana duba zuruf na mutane da yanayinsu da ƙarfin imaninsu da makamantansu, da me za su ɗauka da me kuma ba za su ɗauka ba. Taib, ƙauluhu, faɗin malam, wali Ahmad bi sanadin jayyidin an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an, cewa inna min shirarin nasi, yana daga cikin mafi sharrin mutane, man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya, waɗanda tashin alƙiyama zai same su kuma suna nan a raye. Domin alƙiyaman nan ba za ta tashi ba, ma'ana a kai final destination, sai mutane kowa ya zama mutumin banza. Na mutanen duniya ga baki ɗaya sai sun zama mutanen banza, domin daga ƙarshe duniya kullum tana ƙara susucewa ne, tana lalacewa ta har lokacin bayyanar Mahadi ya zo. Ba na Mahadi na 'yan Shi'a ba fa, Mahadi na Ahlus Sunna, wanda yake zai zo, sunan shi daidai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai zo kuma ya zo tare da Annabi Isa alaihi salam, musulunci ya yi ƙarfi a duniya da komai, Annabi Isa ya rayu sosai. To haka kuma za a ta sake kuma ya ta koma har sai duniya duk an zama mutanen banza. Saura 'yan kaɗan, mutane 'yan kaɗan ɗin za a turo wata iska mai sanyi wacce za ta bin mutane, duk mutumin kirki sai ta je ta ɗauko, domin iska ba inda ba ta shiga, bal ma baka rayuwa sai da iska. To duk wanda ya shaƙe ta zai zama cewa wannan iska ɗin Allah ya ɗauki ran shi da ita. To fa a nan za a ɗauki rai akan mafi sharrin mutane. To shine wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, shine inna min shirarin nasi, yana ga cikin mafi sharrin mutane, man tudrikum sa'atu, wanda tashin alkiyama zai riske su, wahum ahya, suna nan a raye. Wallazina yattakizuna alqubura masajid, daga cikin sufofin su ko kuma da waɗanda suka kasance masu riƙon kabura wajen bautan Allah subhanahu wata'ala. Ka gani da aka faɗa cewa mafi sharrin mutane, sai aka daga cikin samfurinsu, daga cikin nau'insu akwai masu riƙar kabarurruka su riƙa bauta. Rawahu Abu Hatim fi sahihihi. A sharhin ƙasa malam ya kawo fi Qurratul Uyun yake cewa wa qad waqa hadha fil ummati kathiran kama waqa fi ahli al jahiliya. Wannan yana faruwa cikin al'umma da dama kamar yadda ke faruwa tun zamanin jahiliya, qabla mab'athin nabi sallallahu alaihi wasallam, kafin turo da Annabi tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kama la yakfa ala dhawil basair, kamar yadda baya buya ga dukkan wani mai basira mai cikakken hankali. وقد زاد هؤلاء المتأخرون من هذه الأمة على ما وقع من أهل الجاهلية من هذا الشرك بأمور منها. Sai dai abu mafi muni shine su wannan samfurin na wannan zamani din har sun wuce na can zamanin jahiliya kafta rashin mutunci wajen shirka da kuma sabon Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin abubuwan da suka ƙara akan jahilan da na baya, annahum yukhlisuna inda al-ittirari li ghairi Allah wa yansawna Allah. Ma'ana su lokacin da suka shiga bala'i bala'i miraran, a lokacin suke komawa ga wani Allah miraran. Da wala Allah zai zo ya bauta maka Allah a masallaci, ya yi sallah, ya komai, amma kuma yana da occasional, yana da mausim inda zai je hubaran Shehu ko can Kaulaha ko kwatankwacin wannan, yadda zai je ya nemo tabarruki da albarka da makamantansu. To Amma yayin da ya zama cewa ya shiga bala'i ga baki ɗaya, to a wajen ma sai ya saki Allah ga baki ɗaya kawai ya riki shehu. Kuma wannan karantarwa ce irin ta sufaye miyagu waɗanda suke ɗaura mutanensu akan irin wannan shirka ɗin. Wayan sauna Allah, sai su manta ma da Allah ga baki ɗaya. Amma Allah ya ba mu labarin cewa su mushrikan da, wai za rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din, yadda suka shiga cikin jirgin ruwa, iska tana ta tangal-tangal da shi, sai su duk manta da waɗannan abubuwan da suke bautawa, domin da ba su suna ikirarin cewa ma na abudum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ba kuma yasa muke bauta musu ba sai dan su ƙara mana kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. To daga nan suka shiga tangal-tangal sai su koma zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Amma na wannan zamanin sai su saki Allah gabaki ɗaya. Mutum ya shiga halin kunci na talauci, ya shiga bala'i, ya shiga rashin aihuwa da komai, sai ya tafi wajen boka, ko wanda yake boka ne amma da shiga ta malamai, ya bashi sa'a. To wannan sun ƙara akan na baya, ma'ana sun fi na 'yan baya shiga shirka. Wa minha, daga cikin abubuwan da suka ƙara na wannan zamanin, annahum ya'taqiduna anna alihatahum min al-amwat yatasarrafuna fil kauni min dunillahi. Suna ji a ransu cewa, suna kudurta hakan cewa abubuwan da suke bautawa na waɗanda suka mutu ma, ba ma waɗanda suke raye ba, ya tasarrafuna fil kauni dunallah, suna da ta cewa a doron ƙasar nan koma bayan Allah. Mana abin da suke so shi yake faruwa. Duk sanda aka ɓata wa waliyai rai, to dole a shiga bala'i, a shiga musibu kala kala kala, a ce an zagi cewa ne shi yasa ake cikin halin da ake ciki da makamantansu. To duk suna ƙarawa cewa waliyai aka fusata shi ya saka ake cikin halin da ake ciki, maimakon su ce Allah aka fusata da saban Allah da ake yi kala kala, ciki da bai, da ɓoye da zahiri da batini. A'a, sai a ce a'a, waɗannan aka fusata shi yasa duniyar gabaki ɗaya ta ruɗe. Kaga wannan shirka ce miraran wacce baka isa ka kawo mata uzuri ba. Sannan wa jama'u baina nawai shirki fil ilahiyyati wa rububiyya, suka haɗa shirka kala biyu wajen ilahiyya ta bauta Allah subhanahu wataala, wa rububiyya da kasancewar Allah subhanahu wataala shine mahalicin komai, makagin komai. Domin Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su, su waɗanda ba su imani da kai ba, ya kai annabin Allah, wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne. So wa man yudabbiru al-amra, wata ayar, wa yake jujjuya al'amura, duk za su ce maka Allah ne. Tun mushrikai waɗanda suka yi ta yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma na yanzu sun ce a'a, wannan jujjuya al'amuran ma da makamantansu duka shehunai ne da waliyansu suke aikata wannan. Su kaga wannan shirka ce kashi biyu, ta bauta da kuma ta kasancewa Allah shi karan kanshi ma shi halicci komai. To sun sanya mai shirka a wannan gaba din. Wa qad sami'na dhalika minhum mushafahatan, mala yake cewa mun ji wannan wallahi da kunnen mu suna faɗa. Wa min dhalika, daga cikin abubuwan da suke faɗa, kamar yadda Ibn Kamal min ahli Amman yake faɗa wa amsalu da kwatankwacin shi, inna Abdulqadir al-Jilani, Abdulqadir al-Jilani wai shi, domin Abdulqadir su ne menene ɗariƙa al-Qadiriyya ko su ne aka ce Abdulqadir al-Jilani mutumin kirki ne mai komai, waliyin Allah ne, ma'ana mutumin kirki ne wanda mutanen shi daga baya su suka zo suka yi ta shegantaka da abubuwa kala kala. To ya ji yana faɗa cewa shi Abdulkadir Jelani yasma'u man da'ahu, duk wanda ya kira shi yana ji. To kaga wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. To sai ya ce Abdulkadir Jelani in ka kira shi zai amsa maka. Wa ma'a sama'ihi yanfa'u, kuma duk sanda ya ji ka to zai amfanar da kai. To kaga ɗabi'a ta ɗan adam, an riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa maka cewa yayin da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah zai zaɓa maka ɗayan abu uku: ko ya biya maka buƙatar ka nan take, ko a mayar maka da mafi alkhairinta. Kana ganin wannan abu alkhairi ne, amma ba Allah ya san ba alkhairi a gare ka ba ne, sai Allah ya hana ka wannan abu, kaga shine mafi alkhairi a gare ka. Ko kuma a tara maka ladan ayyukan, ladan addu'an da kai, domin Allah subhanahu wataala yana matuƙar son ya ji sautin muryar bawan shi. Shi saka daga cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wani lokaci da Allah subhanahu wataala yana son bawan shi sai ya jarrabe shi domin ya ji sautin shi, ya ji sautin shi. Kamar kai ne ka siyo mota irin mai jiri ɗin nan mai numfashi, haka kawai zaka ɗan kikin ɗinta ka ƙyale ta ta slow ko, saboda nan kukan yana da daɗi ai, saboda motar ka ce, ƙarfan ka ne, ka ji daɗin lafiyarta. So haka zalika Allah subhanahu wataala shi ma bawan shi Idan yana so ya ji sautin shi, ya daina kusanta Allah subhanahu wataala, ya yi nisa, sai a jarrabe shi. To in yana da rabo, hakan sai ya sa ya zama cewa ya dawo wajen Allah subhanahu wataala, yana ta roƙon Allah subhanahu wataala domin ya amsa mai. To su sai suka ce shi Abdulkadir, to kaga Allah subhanahu wataala ya maka ɗayan uku ko? To su sun ce in dai ka kira Abdulkadir Jelani zai ji ka, in ya ji ka kuma zai amsa maka. To me ake faɗa maka? Ga shortcut ko ga kawai express in ka bi shi. To kaga ana sarrafa ka, ana karkatar da kai daga roƙon Allah subhanahu wata'ala zuwa ga gobe malam, ga malam mai gobe da nisa. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, don haka mutum ya kiyaye. Sannan fa za'ama annahu ya'lamul ghaib, bal ma yake rai cewa ai shi Abdulkadir Jilani ya san gaibu. Me gaibu? Abin da zai faru da kai nan gaba, abin da zai faru gobe, abin da Allah subhanahu wataala shi kadai ya sani, to shi ma ya sani. Kuma Allah subhanahu wataala yana gaya mana alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah subhanahu wataala shine ya san gaibu, ba wanda isa ya leƙa wannan gaibin nashi ila man irtada min rasulin, shi wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama daga cikin annabawa. Sannan in ya sanar da shi, kaga ga annabin bai zama gaibu ba, shi ma annabin in ya sanar da mutane shikenan an sani. So to an ce maka shi ma ya san gaibu. Wa huwa mayyitun, kuma gashi ya rasu, ya rasu, amma an ce ya san gaibu. To kaga kenan shi ma yana da rayuwa kenan ta mene? Ta dindindin. Ma'ana shi ma ya zama wani ƙaramin alhayyul qayyum kenan, tunda an hada shi da sifofi na Allah. Na haka maliki cewa falaqad dhaba aqlu hadha wa dhalla menene falaqad dhahaba aqlu hadha. To dan haka duk wanda yayi wannan tunanin, hakika hankalin shi ya kau, baya tattare da shi wanda ya faɗi wannan magana. Wa dhalla, kuma ya bata. Fa kafara bima anzalahu Allah, kuma ya kafirta qarara da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin littafin shi, ka qaulihi, kamar da Allah subhanahu wataala yake faɗa, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah yana faɗa wa mushrikai cewa idan kuka kira waɗanda suka mutu ko kuka kira waɗannan guma a gubin bauta da kuke bautawa na asnam ɗin nan naku, la yasma'u du'a'akum, ba sa ji. To wannan an zo an ce yana ji in an kira. To kaga a contradiction, an sami karo da aya da kuma faɗin son zuciya. Sannan walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ci kuma ba za su amsa muku ba, balle su biya muku bukatunku. Wa yawmal qiyamati, a gobe kuma alkiyama, su waɗannan da kuke kira, kamar misali masu bautawa Annabi Isa alaihi salam, suna kiran shi wai ya cece su da mala'iku da makamantansu daga cikin bayin Allah na gari. Wa yawmal qiyamati, a gobe alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, wannan bautar da kuke musu na haɗa bautarsu da ta Allah subhanahu wa ta'ala, za su ce wallahi ba su santa ba. Saboda ko shaidan ma a gobe alkiyama zai yi speech din shi ko daga ƙarshe, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, shaidan zai ce yayin da aka gama hisabi, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ta hanyar turo muku da manzanni, ku yi kaza, ku bar kaza. Ya faɗa muku cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, shaydan abokin gaban ku ne, ku riƙe shi abokin gaba, domin shi inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana kiran tawagar shi ne, jama'a shi ne, domin su zama daga cikin ma'abuta cikin wutar sa'ira. Wa wa'adtukum, sai shaidan ya ci gaba da cewa ni kuma na muku alƙawarin roman baka da ƙarya, domin yayi alƙawari la amla, yayi alƙawari cewa sai ya batar da wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Duka alƙawarin da shaidan ya cewa sai ya halakar da zuriyar dan adam. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku alƙawari kuma na sa kuka saba umarnin Ubangijinku. Dan haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kan wani ya kuskura ya zarge ni, ya zargi kanshi. Ma ana bi musrikikum, a yau dai irin rana wannan ta yau, ma ana bi musrikikum, ni ba mai iya ceton ku ba ne, ba abin da zan iya tsinana muku. Wa ma antum bi musrikiyya, in da ku tare tun daga farkon wanda shaidan ya soma ruɗa daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ko tun na farkon nan har gobe alkiyama, inda za ku taru ba ku isa ku cece ni a wajen azaba Allah ba. Sannan ya ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, duk abin da na sa kuka aikata, kuka zo kuna bautata kuna, domin akwai masu bautar shaidan ko kwanan da ma suka gama biki, yan Halloween ɗin nan ba su ne masu bautar shaidan ba. Walil asaf, a karan farko a tarihin Saudiya, a Saudiya ma aka yi bikin wannan Halloween din a Saudiyan nan, a Saudiya wallahi har state biyu ma aka ce an yi wannan bikin. Kaga ƙarshen duniyar da yana ta matsowa.
To duk wanda ka je ka bautawa, kaga shaidan dai ya san shi dan wuta ne, ya kafircewa bautar da ka mai, to ina kuma ga bayin Allah? Dan haka Allah yake cewa wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirki, kuma gobe da kiyama da su kafircewa shirka, ma'ana hada su da Allah subhanahu wataala da kuka yi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, kada ka taba tunani akwai wanda zai taba baka labarin gaskiya ya faɗa maka abin da ya dace da kai, abin da zai tseratar da kai daga azabar Allah a nan gidan duniya, a gobe alkiyama, fiye da Allah subhanahu wataala. Ma'ana in ka ga dama ka yi aiki da wannan, in ka ga dama ka kafirce, daga ƙarshe dai da ka je ka samu Ubangijinka. Inna rabbaka da bil mirsad, Ubangijinka yana madakata, yana jiran kowa da kowa. Da haka fa ma sadaqul khabira, sai zama cewa Allah masani mai ba da labarin abin da wani bai sani ba, ba su gaskata shi ba. Fi ma akhbara bi, cikin abin da ya ba su labari, an alihatim allati kanu ya'budunaha min dunillahi, cikin abubuwan da suke bautawa na koma bayan Allah subhanahu wataala. Wala amanu bima anzalahu Allah fi kitabi, kuma bai zama ba su imani da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin Alkur'ani ba, domin suna ikirarin su musulmai ne, ya kamata su imani da hakan, su aiki da abin da ya zo cikin Alkur'ani. Bal balagu wa anadu fi raddihi, bal suka wuce gona da iri kuma suka yi fito na fito da wajen ture wannan abu. In ka faɗa musu za su ce a'a, ai su ba haka suke nufi ba. Wa kadzabu wa alhadu, suka ƙaryata kuma suka karkace. Wa kabaru, suka girman kai. Wa kabarul ma'qula wal manqula, suka nuna ɗagawa da girman kai ga abin da a hankalce kuskure ne. Mutumin da ya rasu kai ka mai wanka, wala Allah ma Allah kiyaye in ta hanyar hatsari ya rasu, sai da ka je ka fito da shi daga wajen hatsarin nan, ka zo ka wanke shi, ka mai wanka, ka mai likafani, ka mai, bai iya komai ba. Kuma su ma kansu yan ɗariƙun da suke maganar in ka zo muridantaka ka zama tamkar gawa a hannun mai wanke ta, ita ba ta musu, ba ta cewa, ba ta tambaya, ba ta yin komai. To kaga sun yarda da cewa gawa a irin wannan gaba ba ta cewa komai, amma sai suka tsame suka ce a waliyansu ko sun mutu suna ji, suna amfanarwa da makamantansu. So wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Suka yi girman kai dangane da abin da ya saba wa hankali, wal manqul, da abin da ya zo daga cikin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu da ƙaramar shirka da babbar shirka. Qauluhu, mala ya ci gaba da faɗin qauluhu inna min shirarin nasi, a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mafi sharrin mutane. Mala ce bi kasri shin, shirari ba sharari ba, duk da cewa ana faɗin ok da kasr, bi kasri shin, jam'u shirir, kalma ce wacce take nuna jam'i na shirir, shirar jam'i, shirir kuma guda ɗaya. Qawluhu man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya, shine mafi sharrin mutane waɗanda gobe alƙiyama za a tada alƙiyama kuma suna raye. Ai muqaddimatiha, yani farko farkonta, alamunta, manya manyan alamomin alƙiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya zo shi yake cewa naka ana wa sa'ati ka hate ni, ko ya ce shi da alƙiyama kamar haka, wannan hannun da wannan, kaga ta kusa kenan. So yanzu duka alamominta ne, kuma ƙananonin alamominta suna nan da yawa suna ta faruwa, ko waɗanda dai kusan da Annabi sallallahu ya ba mu labari a cikin hadisi Jibril duk sun bayyana. Fa akhbirni an amaratiha, qala an talida al-amata rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a an-nas yatatawaluna fil bunyan, da makamantan dogayen gine-gine waɗanda da mutane talakawa ne ba su da komai, yanzu duka da suna tafiya tsirara ma da makamantansu, duka suna ta competition wajen wa zai gini, ya waye nashi zai fi tsayi da makamantansu. Wannan duka alamomi ne ƙanana, alamomi ne ƙananu ƙananu wanda ana ta tsangwaman musulmai su zama suna da rauni da makamantansu. To wannan waɗancan ɗin to zai zama manya-manyan alamomin alƙiyama ne za ta soma tashi a kansu. Ka khuruji dabba, shine malam ya kawo daga ciki fitowar dabba, wannan taguwar Annabi Saleh wanda Kuddaru ya kashe ta, ko fa menene Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Shams, idan ba'atha ashqaha, yayin da suka haɗa baki suka yarjejeniya akan wanda ya fi kowa rashin mutunci a cikinsu. In ba haka ba, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi daga dutse ya tsage ya fito, amma a ce wai kai zaka je ka kashe shi, in ba tsaunin ido ba. Idin ba ta ashqa fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, annabin Allah Saleh yana wani din su cewa wannan fa taguwa Allah ce, kar ku kashe ta. Wa suqiya fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sakamakon abin da suka yi Allah subhanahu ta'ala ya dirkake su, kuma wala ya khafu uqbaha, kuma baya Shakkar abin da zai biyo baya domin ya isa, shi yasa yayi hakan. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shi wanda ya yi wannan ta'annatin ya je kashe baya jin tsoron abin da zai biyo baya, ta yadda ya zama sanadiya yadda suka haɗu suka yadda ya je kashe ta, haka ya jawo musu bala'in da ya zo duk ya hallaka su. Na haka idan ba ku yi riko ga hannun wawayen cikin ku ba, to haka za su je su jawo muku bala'in da Allah yake ba mu labarin cewa wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Haka abin yake. Kamar ka khuruji dabba, to a wannan an ce ita ma taguwar da yarta ko, to wannan dabba din taguwar ita ce sai ta tashi ta gudu ta koma, kuma ba za ta fito ba sai a daga cikin manya-manyan alamomin alkiyama. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, da kuma ranar lokacin da rana za ta fito ta inda take faɗuwa, ta gabas take fitowa, to za ta fito kuma ta yamma inda take faɗuwa. Wa ba'da zalika, kuma bayan haka, yunfakhu fi suri nafkhatul faza'i, sai zama an yi busa ta firgici wanda kowa zai firgita ya dawo cikin taitayin shi. Kuma a wannan lokacin ne la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi mene fi aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma ta yi wani abu da zai ƙara mata yawan imaninta ko samun lada. Qawluhu, fada annabi sallallahu alaihi wasallam, allazina yattakhizuna alqubura masajida. Ƙarin bayani daga cikin samfurin waɗanda suke mafi sharrin mutane su ne waɗanda alƙiyama za ta tashi a kansu, shine waɗanda suke riƙon kabarurruka wajen sallah, wajen bauta da neman biyan buƙata. Shi ma ƙari ne ma'tufun fi khabari inna fi mahalli nasbin ala niyyati tikraril amil, saboda ƙara maimaita abubuwan da ya sa ya zama khabari na inna ɗin. Ai wa inna min ashrarin nas, ai daga cikin mafi sharrin mutane, alladhina yattakhizuna alqubura masajid, waɗanda suke ruƙan kabarurruka wajen bauta, ai bis salati, ta yadda suke yin sallah a wannan wajen, inda ha wa ilaiha, a wajen, ko kuma suna sallah suna fuskantar waɗannan kabarurruka. Wa bina'ul masjid alaiha, ko kuma su gina masallaci akan waɗannan kabarurrukan, a shigar da kabarurrukan cikin masallaci a sanya su a alƙibla. Wa taqaddama fil ahadith as-sahihati anna hadha min amali al-yahud wan nasara, kuma ya gabata mun karanta cewa yin hakan yana daga cikin abubuwan da yahudu da nasara suke aikatawa. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah tsiya da mutum Allah suka tabbata a gare shi, la'anahum ala dhalik, ya la'ance su a bisa wannan aiki da suke aikatawa na Allah subhanahu wataala ya nisanta su daga rahamar shi. Ba kuma yasa aka yi hakan ba, tahdhiran lil ummati an yaf'alu ma'a nabiyihim wa salihihim mithla al yahud wan nasara, domin duk mai hankali musulmi wanda ya je zama an mai tsawa kada ya kuskura ya aikata haka da annabi a lokacin sahabbai kenan, ko kuma bayan annabawa a sami daga cikin magada annabawa malamai kenan da bayan Allah na gari, ya zama cewa an yi musu irin wannan abun da Yahudu nasara suke aikatawa. Fama rafa aktharuhum bidhalika ra'san bal taqadu anna hadhihi al-amru qurbatan ila Allah. Sai dai abun bakin ciki ba su dago kai sun saurari ma abin da ake musu na faɗakarwa ba, na tsawatarwa cewa kan yana hatsari. Bal mala yake cewa taqadu anna hadhihi al-amra qurbatan ila Allah, suna ganin hakan mutuntawa ne da karramawa ne ga shi wanda aka yi wa hakan, aka sanya kabarin shi a cikin masallaci, ko ana sallah ko ana zuwa neman tabarruki wajen kabarin shi, ana shafa, ana neman lafiya da arziki da biyan bukatu ga baki ɗaya, wanda in shi dai bai sa su ba to a gobe alkiyama yana da mafita a wajen Allah, kamar yadda Annabi Isa zai zame kan shi da mala'ikun Allah subhanahu wataala. In ko shi ya ɗora su a kai, to wallahi zai zama daga cikin wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, wa man sana sunnatan sayyi'atan falahu wizra wa wizru man amila biha. Zai zama ya ɗauki zunuban abin da suka aikata, su ma kuma da nasu zunubi ɗin. Wa huwa mimma yub'iduhum anillahi, to kuma yin hakan ba neman kusanci ga Allah ba ne, bal ƙara nisan bawa yake daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yattaruhum wa yatruduhum an rahmatihi wa magfirati, kuma hakan ya kore su daga samun rahama Allah subhanahu wa ta'ala da gafarar shi. Wal ajabu, malam ya ce daga cikin abin al'ajabi, anna akthar man yadda'i al-ilma mimman huwa min hadhihi al-umma la yunkiruna dhalik. Wani yana faɗa zamanin su cewa yawanci wanda suke ake ganin su su malamai ne, la yunkiruna hadhihi, la yunkiruna dhalik, ba sa Kyamatar da wannan abin, ba sa inkarin haka a cikin al'umma. Amma yanzu dai ana yin wannan sosai saboda littafi ne ya daɗe da wallafawa. Ana ƙoƙari wajen nuna kyamar yin hakan, cewa hakan laifi ne. Bal rubbama stahsanuhu wa ragabu fi fi'lihi, ya zama abin muni wanda ake ganin malamai ne suna maimakon su kyamatar sai inkarin hakan, sai suke nuna ai hakan ma wani neman kusanci ne, har suna kwadaitar da mabiyansu suke aikata irin wannan. Falaqad ishtaddat gurbatul islami, ba komai yake sa hakan ba sai dan saboda musulunci ya zama bako, ya yi nisa. Kuma alkawarin Allah ne, abinda Annabi sallallahu yake faɗa mana cewa duk shekara 100 za a kawo wa al'umma wanda zai jaddada mata addininta. Kuma kullum in aka jaddada din zai zama tamkar wayarka ne da ka cika ta 100%, in ka cire cajin zai ta sauka, ya ta sauka har ya zo ya yi ƙasa, sai an so kuma an sake sokawa a caji. To haka ita ma al'umma yayin da ta kai wani mataki za ta cika da ilimi da kuma in kuma aka ja baya sai ga baki ɗaya duk abin da aka ɗauka na ilimi sai ya shashe, sai zama kamar babu, sai an sake samu, an sake kuma hoɓɓasa, an zo an sake ingiza ta, an sake boosting ɗinta da imaninta, sai a sake kuma riƙon tauhidi. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Wal munkaru, ta yadda zai zama musulunci kamar bakon abu, ta yaya? Wa'adal ma'rufu munkaran, ta yadda abin da aka sani shine suna, shine abin yi, shine mai kyau, sai zama shine mummuna. Wal munkar ma'rufan, shi kuma wanda yake munkari ya zama abu mai kyau. Wa sunnatu biɗa, sunna ta zama biɗa, wal bid'atu sunna, sunna kuma biɗa kuma ta zama sunna. Saboda yayin da duk wanda zai kaddamar maka da biɗa zai ƙoƙarin nuna maka ai wannan daga cikin abubuwan da zaka samu ƙarin kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma ita dama sunna ke aikin da take kenan ko nafila, ma'ana yayin da zaka yi ka ƙara samun lada a cikin ayyukan da kake yi, musamman na farilla, ta yadda ko da ka ɗan samu tasgaro, ka samu zamiyar kafa, ka samu naƙasu, waɗannan na nafilan sai su haɗu ya zama cewa sun cike maka gurbin inda kake da tasgaro. Sannan nasha ala hadha sagir ko nasha ala hadha as-sagir, ta yadda za su ɗora ya zama cewa tun wanda yake ƙarami a haka ya taso. To mutum ya taso abu har ya kai kusan shekara 40, wannan abun an ce mai addini ne halak malak, kwana ɗaya kwatsam yanzu wani ya zo yana ce mai haram, ba kyau, kaza ne. To aka ga sai an yi gwagwarmaya, in yana da rabo ya karɓa, in bai da rabo kuma shikenan, waɗanda suka ɗora shi akan wannan sun halakar da shi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wa harama alaihi kabir, in kuma dama kana da girman ka aka same ka akan haka, ya zama cewa kuma ka tsufa akan haka. Daga nan ne fa sai ka ga Allah ya kiyaye abin da ya faru da irin su Abu Talib ko babban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa eh lallai abin da Annabi sallallahu gaskiya ne zo da shi da komai, amma yana ganin kai wannan addinin yara ne fa kawai, shi dai bari ya tafi dai akan abin da iyaye da kakannin shi suka tafi a kai. Allah ya kiyashe mu, ya haskaka mana a dukkan abin da yake gaskiya, ya zama cewa mun sami damar bin shi. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah wannan gaba za mu dakata, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, mu zo mu ɗaura a inda muka tsaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo abin da muka karanta ya ba mu ikon fahimtar shi, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya kuma ba mu ikon isar da shi. Abin da muka yi kuskure a ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mu, wanda muka dace kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan. Mutane daban-daban, kowa da bukatun shi na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ka biya wa kowa bukatun shi na alkhairi. Akwai marasa lafiya a cikin mu, wasu suna nan tare da mu, wasu ba sa nan tare da mu, kamar su Chief Imam wanda ya tafi jinya, kuma alhamdulillah yana ta samun sauƙi, an sallamo shi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara mai lafiya. Iyayenmu, yan uwanmu, duka waɗanda ba su da lafiya, 'ya'yanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara musu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙon da suka rasu a cikin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarin su. Iyayenmu, yan uwanmu, ƙannanmu gabaki ɗayan tamu tazo, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu cika da kyau da imani. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ka tabbatar da digadigan mu akan ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sanya albarka cikin rayuwarmu, cikin gidajenmu, cikin 'ya'yayenmu, cikin matayenmu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo dukkan wani wanda yake cikin kunci, Allah subhanahu wa ta'ala ka yaye mai kuncin da yake ciki, ka yassare mai, ka biya mai bukatun shi.
Allah subhanahu ta'ala muke roƙo jagororin wannan masallaci, Allah subhanahu ta'ala ka ƙara tabbatar da digadigansu akan ayyuka na alkhairi. Masallata wannan masallaci, mutanen wannan anguwa, mutanen wannan gari, Allah subhanahu ta'ala ka ƙara sanya albarka ga baki ɗaya cikin mu. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.